Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ciwo a zuciyata. Kashi na uku. Ta ga gaskiya gwara da yarinyar ke rufewar. Sai dai rufewar ba damuwa ba ne. Damuwar Kausar bata damu da gyaran ba, ba wai wari take yi ko wani abin ba. Amma a shekarunta bai dace a ce tana fita haka ba kwata-kwata. 'Yan mashinshinin nan ko na anguwa sun gagara. Da ƙyar ta kaɗe tunanin a ranta, ta shiga harkokin kaye-kaye na shagalin biki. A ranar an wuni shagulgulan biki domin anguwarsu anguwa ce ta talakawa, amma fa akwai kara. Dan in ana sabga za ka ga ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. An haɗu ana ta murnar abin. Ba wai za ka raba su da tsegume-tsegumcen anguwa ba, amma kuma hakan bai fi ƙarfin zumuncinsu ba. Don kuwa ko da irin hakan ya faru, akwai Hajiya Dattijuwa wacce ta kasance mai tsawatarwa yaran matan, kuma suna jin maganarta sosai da sosai. Kowace budurwa ta sha kwalliyarta ana shan hotuna, amma Kausar tana fama da rabe-raben abinci da sauransu. Har ta ankonta bata wani saka ba, tana ta kai kawo ne. Bata zauna ba har yamma ta yi aka raka amarya gidansu don shirya ta kafin dare a yi mata rakiya. Bayan sallar magariba mamansu ta shigo tana ɗan sauri ta shige ciki tana kiran sunan Kausar. Fitowa tai tana amsawa, hijab ɗinta a hannunta domin bata jima da gama sallah ba, zaune dai take tana karatu. Mamansu ta miƙo mata jakar ta ce, Ke ba za ki je rakiyar amaryar ba ne?" Kausar ta girgiza mata kanta tana murmushi ta ce, "Mama, to wa zai tsare gidan? Yau auta kansa ba dama, ba a ko ganinsa, yana can wajen su Kabir." Mamansu ta yi murmushin ita ma ta canza hijab ɗinta ta fesa ɗan turare ta ce, "Ai kam to bara na je, kin ga sai mun kai ta ɗakinta. Ga wayar nan ta wajen Taufik fa, kar na fita na bar ta haka a daki duniya ta rikice, ni kuwa su Aisha sun tsoratar da ni da tsadar wayar." Wayar ta dallawa harara tana jin wani takaici nasa ya taso mata, ta amsa ta kai ta ajiye ɗakin su. Tana tsaye har mamanta ta tafi, sannan ta koma ta ci gaba da karatunta hankali kwance. Bayan sallar isha'i da kamar minti 31 ta fito tana rufe gidan don zuwa ta kamo auta, domin ya cika dare haka a waje, don kawai ana taron nan ne, da ba haka ba da tuni yana gida, sallah kawai yake fita. Gashi mamansa ba ta nan, haka ma babansa, gara ta kamo shi ya dawo gida ya ci abinci ya kwanta ko don islamiyyar safe. Dakatawa ta ta zuba wa galleliyar motar da ke fake gaban gidan kaɗan ido. Gane mai motar ya saka ta sake buɗe gidan ta shige. Shi kuwa daga zaunen da yake sake zuba wa ƙofar ido yayi. A hankali ya shiga don lumshe idanuwansa dan maganar sai ta so zame masa biyu a cikin ƙwanyarsa. Dan kuwa budurwarsa na magana ne ta wayar da ta kiransa da kuma tunanin mai nufin komawar aminiyarsa cikin gida bayan ya tabbata ta san motar nan. Jim kaɗan ta fito tana sake kulle gidan, ta ƙaraso hankali kwance ta buɗe ƙofar, ta buɗe gaban motar gefen da ba kowa, ta shiga ta zauna. Ta miƙa hannunta ta ɗan matso ƙofar kaɗan don bakin hanya ne ga anguwarsu da 'yan acaɓa. Ba komai ya saka ta shiga motar ba sai don ta faɗa masa abin da ta ƙullo a zuciyarta. Tarin abin da za ta juye masa ne a zuciyarta, kuma ta rantse sai ta faɗa wa Taufik duka kaf abin da ta sha. Ƙasa-ƙasa sosai Taufik da ke kallon wayarsa da ta ajiye gaban motar ya ce, "Zan yi kiran ki, Yumna." Yumna da ke son sanin wai yaushe zai ƙaraso gidansu ta ce, "To shi kenan, amma baka faɗa min ƙarfe nawa za ka ƙaraso ba." Agogon ya ɗan kalla sai kuma ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan dai taɓo ki." Wannan karan bai tsaya ta bashi amsa ba ya katse kiran. Sannan ya juyo yana ɗan sake rage girman idanuwansa don ya ga ta gyara zama. Ta cika fuska tamkar za ta fashe, ya bata hankalinsa. A taƙaice dai, kamar yadda ta saba ne, idan ta kwaso masifa sai ta zo juyewa ta rasa ta inda za ta fara da kowa ma, hakan ne yanzu ma yake neman samun ta. Da ƙyar da ƙyar ta iya sake cije leɓenta sannan ta saka hannunta za ta buɗe motar ta fice. Da sauri ya ce, "Kausar." Dakatawa ta ta jiyo da wani tuwon takaici mai haddasa ciwon kai. Ta sake zuba masa idanuwanta tana sauraron sa. Kai ya ɗan sinne ƙasa ƙasa ya ce, "Sorry bestie." Rai ɓace ta ce, "Taufik, ka riƙe sorry ɗinka. Na ce ka riƙe sorry ɗinka Taufik. Bari ka je, in dai ni 'yar halacci, an haife ni a hanyar halacci, ba zan kuma." Idan da ya tsira mata da wani irin kallo mai kama da kashedi ya saka ta shiga wani irin inda-inda kamar tana gaban Abba. Har sai da ta tuna irin haushin da ya shaƙa mata sannan ta jure ta yi watsi da wani waswasin tunani ta ce, "Ba zan kuma yi maka magana akan harkar karatun nan naka ba. Ai da ake faɗa min cewa ni ce nake rintse ido don tunanina na isa ko ina iya gyarawa ne. Ban san cewa ni ce nake lalube kai karatu ya maka rana ko kar ya yi ko Ko kar ya yi kansa ne. Sai dai na kasa gane akan me ka zaɓi zama likita bayan ka san shi ne aiki mafi hatsari a duniya, domin da allura ɗaya kana iya kashe bawa. Na san kana da ilimi, hakan ba yana nufin kai aljani ba ne. Likitanci ba a cankarsa sai dai a karanta duk ilimin mutum. Ka ƙi ka gane ko ka ƙi ka gane ko ka ƙi ko ka mayar da hankali zan ce duka wannan yanzu kam babu ruwana, ka yi yadda kake so Taufik, ka ga tafiyata. Wato da ake cewa babu abin da ya fi ciwo a duniya irin ka shaƙo faɗanka ka riƙo shi da hannu bibbiyu, irin na rashin mutuncin nan ka zo don ka juye shi akan mai rabo, amma ka yi ka yi a maka shiru, haka ne? Wato a ƙi biye maka haka ne? Yau ta ƙara yadda da maganar. Duk wannan ɓaɓatun da ta yi wa Taufik, duka kaf wannan faɗan da ta sauke wa Taufik, ita Taufik ya ƙare wa kallo ya mata banza tamkar wata shashasha wacce bata san ciwon kanta ba. Ita Taufik ya ƙyale ta rinƙa hayaniya kamar za ta ari baki. Lalle ma. Da ɓacin rai ta maƙirarsa ta mako masa marfin motar, tana juyowa ta ga Auta a tsaye yana ɓangalar baki shi da abokinsa. Har yana ɗage ya ce, "Antinmu, yayanmu ne a motar?" Wani takaici ya ƙule ta, wai yayansu. To yau duk wani mai kiran Taufik yaya dan yana ɗan uwanta ta soke. Da ɓacin rai ta janyo shi ta ingiza ƙeyarsa gaba, bata ba shi amsa ba. Suka ƙarasa ƙofar gidan, ta saka ɗan makullin ta buɗe suka shige. Ko gaishe da Malam Barau bata yi ba domin ya wani ƙura mata ido har leƙawa yake yi motar da ta fito. Ta tabbata yau sai an ɗora dandalinta a unguwar. Ajiyar zuciya ya sauke ya sake duban wayarsa da ke haskawa. Bai ɗaga ba, kawai ya tayar da motar ya juya ya nufi gidansu. Dan ba zai je wajen abokan nasa ba, haka kawai yake ji. Idan ya je yana iya sauke fushin da ba nasa ba a kansu. Miƙewa Malam Barau yana leƙawa kafin ya juyo yana kama haɓa. Ya gyaɗa kai ya ce, "Ikon Allah, ni ban taɓa ganin gida irin na bawan Allah can ba. Ka ga fa Malam Sa'idu sai ya je ya dawo daga kasuwa da ledoji na kayan ƙwalam da maƙulashe. Ya shige ciki ya sake turke ƙattin 'yan matan can, ya ciyar ya yi barci har da minshari. Safiya na yi ka gan shi ƙalau abinsa. To ni Allah na tuba, ko ɗaya na girke irin 'ya'yansa ai ba ni ba rintsa ido ƙalau kamar wanda ba ni da damuwa a duniya. Ba zan taɓa iya rintsa idanuwana ba don 'ya'ya mata ai fitina ne. Kaga duk sun kamo shi a tsaye, biyu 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 jiƙaƙƙa, biyu mudul-mudul, amma baya ko 'yar suman nan ta baɗi. A gaban idanuwansa a shiga a fita ana rawar nanaye wai 'yan mata ne. Kaga yanzu ita ma wacce ake cewa baƙin aljani ne yasa ba ta da mashinshini ta fara shiga motocin ƙarti." Malam Agali ne ya zubo shayi ya juyo ya ma miƙo masa ya ce, "Kai wani baƙin aljani Malam, ai wannan 'ya ta Malam Sa'idu garke ce, ciyar da ita sai makiyayi. Sau nawa ana kwatanta tunkararta sai a ce tsoronta ake ji. Wannan 'ya da ka gani ina fatan ganin namijin da zai ɗauka. Kuma motar can da kake gani ina ga ta wannan alhajin ce da yake shiga gidan nasu. Ni na rasa a ina suka samo shi. Mutum mai kuɗi yana shiga gidan motar can tasa ce, ni na san ta ma." Nawa ya face abin raken da ke bakinsa ya fuskanci Barau da Agali ya ce, "Ni kaga da za a bani ‘yar nan tsaf zan aura. Allah na tuba, Malam Sa'idu ma ya iya da mace irin ta balle ni. Kai dai abu ɗaya nake tsoro da shi, da ka gansa a nan lange-lange sai masifar ƙarfi. Ba na son na shiga lamarinsa ya kwashe ni ya watsar a unguwa da 'yan jikoki da surukai fita ta gagare ni. Dan tsaf ta sallah za ta ajiye min dandali a bayan layi ta tsige ni. Ita har yanzu bata haƙura da ni ba, ni kuwa na gama aure da ƙazama. Ta sallafa ko jini ta gama ba ta wankan kirki sai shafa wannan ya yawan zuba wa fata ruwa na raurautar da ita, jifa masifa." Haka ne, wannan zamani ya zo mana da abin mamaki. Maza sun ɗauri aniyar yi wa mata shiga hanci da ƙudundune, har ta ɗan tsegumin da ake kira na mata nema suke su mana fin ƙarfi. Ƙiri-ƙiri yanzu idan namiji ya ɗara biyu ba sa jajen nema da turbisa, sai su aro kallabi su yafa su nemi yin shige cikin shingen nazaru. Zamani kenan. Babu ruwanka da wani amma kana fama da tunaninsa. Allah shi kyauta. Taufik dare gidansu ya nufa. Babban gidan fitaccen ɗan kasuwa ne, nagartaccen mutum mai kyauta da ƙari. Mutum mai sadaka da tausayin talakawa wanda aka fi yi wa laƙabi da mai kwanoni. Kasancewar gate ɗin a buɗe sakamakon baƙin da aka yi daga cikin gari na mahaifinsa, Ya sa ya bi bayan motocinsa kafin ya yi baya ya gangara can gefen da ake ajiye motocin gidan. Ya dakatar da motar a hankali, ya kashe, ya sake duban wayarsa da yanzu ma ake kiransa. Kiran ko ya tabbata idan har ya yarda ya shige ɓangarensa ba tare da ya ɗaga ba, yanzu zai ga wacce ta isa da shi.